Yaƙe-yaƙen sai aka koma maimakon, duk da cewar ana jihadi a lokacin, amma faɗan ƙabilanci, faɗa na ƙiyayya tsakanin gida da gida sai ya shigo. Haka har dai aka kai ga bayyanar Banu Hashim, to sai zama akan haka Allah yake. To a wancan zamani kenan, bare kuma yanzu. Yanzu idan ka ɗauka, tunda misali ba aiki da shari'ar musulunci, siyasa ce, to siyasar da ta zo ina ce dalilin haka aka samu 'yan banga. Saboda haka zaka ga an ba mu waɗannan makamai su je su kashe waɗancan. Shine abin da Allah ya faɗa. Idan ma kun ƙi bin tsari na, to sai kun bi tsarin da kuma ba ku da lada a kai, sannan ku kai ga yanke zumunci saboda adawar da take tsakaninku. To sai Allah ya ce kuma zumunci yana da girma. Ula'ika alladhina la'anahumullah, waɗanda suka yanke zumunci mutane ne waɗanda Allah ya tsine musu albarka. Allah ka tsare mu. Fa asammahum, sai Allah ya kurmantar da su, wa a'ma absarahum, ya makantar da ganinsu. Saboda babu shakka zumunci abu ne mai albarka, duk duniya kowa ya sani, ba wai sai addini ya karantar da kai ba, zumunci abu ne muhimmi. To amma idan har ka ga mutum yana iya faɗa da danginsa, kasan babu shakka wannan shedan ya kurmantar da shi, ya makantar da shi. Saboda ba shakka wanda ake son ka sada zumuncinsa sai aka waye gari shine kake ƙoƙarin kashewa, kaga mutum ya bata. Allah ya kare mu. To kuma wannan ayar ita ce dalili da take nuna cewa sada zumunci wajibi ne. Don haka yasa duk abin da zai kawo rabuwar zumunci ba a ɗaukan sa ƙaramin al'amari. Al-imamu Nawawi a littattafansa daban-daban ya yi magana game da zumunci. Misali, sharhu sahihi Muslim a juz'i na 16 shafin 87 ya kawo bayanin maganar Alƙadi Iyad. Alƙadi Iyad ya ce, la khilafa anna silatar rahimi wajibatun fil jumla. Babu wani sabanin fahimta tsakanin malamai a tarihin musulmi allazina la'anahumullah. Allah ka fi da mu. Waɗannan mutane ne da Allah ya la'ance su. Don ka dawo ta hadisan manzon Allah ma haka zaka gani. Babu sauƙi game da al'amarin zumunci. Misali, hadisin Huzaifa bin Yaman, Huzaifa bin Yaman da shi da Abu Huraira. Waɗannan sahabbai biyu sun ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana Sahihu Muslim, babu adna ahli jannati manzilatan fiha, hadisin 195, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana game da siradi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tursalul amanatu war rahim, za a turo amana, za a turo zumunci. Fataqumani, amana da zumunci za su tsaya jambatai sirati, gefen siradi, yaminan wa shimalan, wannan yana daman siradi, wannan yana hagun siradi. Sannan a ce mu wuce ta wannan gada. Tsoro al'amarin amana, al'amarin zumunci yana da girma a wurin Allah. Duk mutumin da ya ci amana ba zai ƙetare siradi ba, kowaye shi. Kuma duk wanda ya tozarta zumunci shi ma ba zai wuce kan gadan siradi ba. Kaga hadisin ya inganta daga manzon Allah. Za su ba da shaida ga duk masu wucewa. Idan ka samu shaida ka sada zumunci, to wuce aljanna. Allah ka samu wannan shaida. Idan ka samu shaida baka ci amana ba, nan ne inda rigima take. Don koda ka sada zumunci, wallahi tsara amana musamman a wannan zamani sai wanda Allah ya taimake shi. Allah ka samu tsira. Sai ka kuma amanan ba wai an ayyana guda ɗaya ba, kowace amana sai an tabbata baka tozarta ta kafin nan zaka ƙetare sarari. To don haka yasa malamai sun tabbatar zumunci wajibi ne. Saboda misali ta gefen Alƙur'ani, wannan aya da Allah ke cewa ula'ika allazina la'anahumullah, masu yanke zumunci mutane ne waɗanda Allah ya tsine musu. Ai ko dan wannan aya zaka gane cewa zumunci na da hadari. In ka dawo ta gefen hadisin manzon Allah ba, ka aje duk wani hadisi da yayi magana akan sada zumunci, ka ɗauki wannan guda ɗaya kurum, ya isa ya nuna maka cewa sada zumunci ba wai sunna ba ne, dole ne. A kasancewar Allah zai tsaye da zumunci da amana Dama da hagu na gefen siraɗi, mutane su wuce ta gadan siraɗi kafin su shiga aljanna. Kuma ƙa'ida ce, babu wanda zai shiga aljanna sai ya bi ta gadan siraɗi. Sai dai kawai wani wucewarsa yadda ka san walƙiya an gama, Allah ka samu ne. Nan da nan ya wuce, wani kuma yana ɗaukar lokaci da wahala kafin ya ƙetara, wani kuma ba zai wuce ba, musamman dai munafikai. Don haka yasa sada zumunci dole ne, wajibi ne mu farga. Sai al-Imam Nawawi ya ce walakin nasila darajatun, amma abin da ya kamata mu gane, zumunci yana da matakai, ba mataki ɗaya ba ne. Ba'abuha arfa'u min ba'din, wani mataki na zumunci ya fi wani. Adnaha, mafi ƙanƙanta, shine tarkul muhajara, ya tabbata cewa baka gaba da mutum. Wannan shine mafi ƙanƙantan abin da za a ce ka sada zumuncinsa. Kar ka yadda a samu shaidar almuhajara, ƙauracewa. To idan har baka gaba da mutum, ko da a ce kuna daɗewa ba ku haɗu ba, shi na limamu Nawawi ya ce wannan baya nuna kana cikin masu yanke zumunci. Saboda me? Ya ce saboda ikhtilaful qadari wal haja, saboda akwai saɓani da malamai suka samu, ikhtilaful qudura, game da iyawar sada zumuncin. Yanda wani yake da dama, wani ba shi da irin wannan dama. Wani ba shi sana'arsa ba ta da ba yi da wato matsala, ba yi da matsalar lokaci. Wani kuma lokaci abu ne mai wuya, mai tsada gare shi. To kaga kenan ba zai yiwu ya zamanto damar da mutane suke da ita iri ɗaya bace ba. Ya ce famin hawa jibin, don haka akwai mutumin da sada zumuncin ya zama dole ya riƙa yinsa. Wa min ha mustahabin, akwai wanda sada zumuncin ka da shi ba dole ba ne, mustahabi ne. Kaga kenan hatta ta wajen matakan zumuncin, akwai matakin zumuncin da ya zama dole a sadar, akwai matakin zumuncin da ya zama mustahabi ne. Walau wasala ba'd as-sila wa lam yasil gayataha la yusamma qati'an. Idan dai har kana ƙoƙarin sadarwa, ko da ba ka tsanantawa, ba za a kira ka mai yanke zumunci ba. Walau qassara amma yaqdiru alaihi wa yanbaghi lahu an yaf'alahu, idan kuma kana da sarari, kana da damar ka sada zumuncin, amma ya zama ba ka yi, ce to ko da kakan yi lokaci lokaci, kasancewar kana da zarafi don kana yi lokaci lokaci ba zai sa a kira ka mai sada zumunci ba. Wato kana nan a matsayin mai yanke zumunci, domin kana da damar da za ka sadar da ita akai akai, amma duk da haka sai mutum ya ƙi. Ya ce waqtalafu fi haddin rahim alladhi tajibu silatuha. Sai aka ce to waye wanda za a ce sada zumuncin ka da shi ya zama dole? Saboda ƴan uwa suna da yawa. Wani malami ya ce to idan aka ce kowa ma ɗan uwanka ne, to ai zumuncin kowa za a haɗa, to ai kowa ma ɗan uwanka ne, saboda in ka lura annabi Adam ai babanmu ne. Idan aka ce ai duk wani dangi sai ka sadar da zumuncinsa, to kenan gaba ɗaya ‘yan adam zumunci ɗaya haɗa mu. To alhali kuma an san wannan ba zai yiwu ba. Ashe kenan akwai zumuncin da yake zama dole, akwai zumunci wanda yake zama dole mutum ya sadar da shi. Faƙila, sai aka ce to wanne ne zumunci na dole? Kullu rahimin maharamin, idan aka ce akwai haramcin aure tsakaninka da wani, inda a ce ɗaya namiji ne ɗaya mace ne, law kana ahaduhuma zakaran wal akhar unsa, inda a ce kai namiji ne wancan mace ne, inda za a dubi shari'a za a ga cewar aure yana haramta tsakaninku, to wannan zumuncin ku dole. Kaga misalinsa shine wa da ƙani. Ai kaga wa da ƙani, inda a ce ɗayansu mace ne, babu aure tsakaninsu, mutum ba zai auri ƙanwarsa ko yarsa ba. To haka nan kuma tsakanin mutum da mahaifinsa, kaga kenan ya zama zumuncin dole ne. To wannan shine abin da ma'auni wanda malamai suka bayar, malamai kashi na farko, don ba duka ba ne. Nan ya nuna law kana ahaduhuma zakaran wal akhar unsa harumat munakahatuhuma fa ala haza. Don haka matakin nan da malamai suka ɗauka Kaga kenan ƴaƴan baffanni ba sa cikin dangi. Ɗan baffanka, dan baka sada zumuncin sa baka da laifi a wurin Allah. Saboda me? Saboda kana iya auren yarsa, kana iya auren matarsa. Ɗan baffanka wannan ba laifi ba ne. Tunda aure na shiga tsakaninku, kaga kenan zumuncin ku bai zama dole ba. Zumuncin nan mustahabi ne, wato babu laifi a sadar. Haka nan kuma auladul akhwal, ƴaƴan kawunnai. Kamar misali kawunka ya haifi ɗa, wannan ma zumuncin ba shi da ƙarfi kamar a ce zumuncin da ke tsakanin kai da ka haɗa mutum, ka haɗa uba da mutum ko uwa, in ma uba da uwa ko kuma uba kaɗai ko uwa kaɗai, wanda dukkansu dai yana nuna cewar akwai maharamiya a tsakani. Jawazu zalika fi banatil amal wal akhwat. Amma dan an sada zumuncin ƴaƴan babbanni, ƴaƴan kawunnai, wannan shi aka fi so, amma ba wai lalle ya zama dole ba. To amma akwai malaman da suke ganin sada zumuncin dangi gaba ɗaya dole ne, ba wai sai waɗanda ya zama ka haɗa uba ko uwa da su ba. Dukkan wani dangi sada zumuncinsa dole ne, matuƙar asalinku guda ne. Kuma suna kafa hujja da hadisin Abu Huraira. Wannan hujjan ba shakka tana da inganci. Dalili kuwa saboda hadisin Abu Huraira, wanda lokacin da Allah ya saukar da aya ta 214 suratul Shu'ara, wa anzir ashiratakal aqrabin. Allah ya saukar da wannan aya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kayi gargaɗi ga danginka mafi kusanci. Kaji inda Allah ya ce al-aqrabina, danginka mafi kusanci. Kama Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka sai Annabi ya miƙe a garin Makka. Kiran farko da yayi, ya bani Ka'ab ibn Lu'ayyin, ya ku ’ya'yan Ka'ab bin Lu'ayyin, ina kiran ku. To idan ai ka ce waye Ka'ab bin Lu'ayyin? Ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci abin da Allah ya faɗa mar. Anzir ashiratakal aqrabin, kai gargaɗi ga danginka mafi kusanci. Sai manzon Allah ya kira danginsa mafi kusanci, amma waɗanda ya fara kira din su ne zuriyar Ka'ab bin Lu'ayyin. Shi ne kakan annabi na bakwai, kakan annabi sallallahu alaihi wasallam na bakwai. Misali inda zaka fara kirgawa, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, kaka na ɗaya kenan, bin Hashim kaka na biyu, bin Abd Manaf kaka na uku, bin Qusayyin kaka na huɗu, bin Kilabin kaka na biyar, bin Murra kaka na shida, bin Ka'abin kaka na bakwai, wanda shine Ibn Lu'ayyin. To yanzu ka duba kakanni bakwai, ka ƙirga kaka na bakwai, manzon Allah sai ya fara da su. Wannan minan nar, ku tseratar da rayukanku daga wuta. Sai annabi ya sauko ƙasa, ya bani Abdimanafi, ya ku zuriyar Abdimanaf. Kaga annabi ya tsallake kakanni huɗu gaba ɗaya, sai dawo kakansa na uku, Abdumanaf, saboda Abdumanaf shine mahaifin Hashimu. Hashimu shine kaka na biyu ga manzon Allah. Hashimu shine mahaifin Abdul Muttalib, wanda shine kakansa na farko. Kaga da annabi ya ƙirga kakansa na bakwai, ya ku zuriyar kakana na bakwai, sai annabi ya tsallake sai ya dawo kakansa na uku. Wato yana gwada duk waɗanda ke tsakani ina kiran ku. Sai ya kira wancan da ke da nisa, shine Ka'ab bin Lu'ayyin, sannan sai ya ce ya bani Abd Manaf anqidhu anfusakum minan nar, ya ku yaran Abd Manaf, ku tseratar da rayukanku daga wuta. Daga nan annabi yake saukowa ɗaya bayan ɗaya, tunda ya ce Abd Manaf sai ya dawo Hashimu, sai ya dawo Hashimu, ya bani Hashim anqidhu anfusakum minan nar. Daga Hashimu fa sai ya dawo ƙasa, ya bani Abdul Muttalib anqidhu anfusakum minan nar. Bayan ya kira zuriyar Abdul Muttalib gaba ɗaya, sai annabi ya tsallaka bakwanni gaba ɗaya, sai dawo ƙasa, ya dawo zuriyarsa shi kansa. Sai manzon Allah ya ce ya Fatima binta Muhammadin, ya ke Fatima ‘yar Muhammad, an ƙidi nafsaki minan nari, ki tseratar da ranki daga wuta. Fa inni la amliku laki min Allah shay'an, saboda ban mallaki komai gare ki a lahira ba, Babu abin da zaki zo a lahira ki ce in baki in iya baki, wannan na Allah ne, ba na iya komi a lahira. Annabi yana gaya ma wannan, matuƙar Allah bai ba shi damar ceto ba. To sai annabi ya ce gaira, sai dai dan buku bi ni ba, ba laifi ba ne. Anna lakum rahiman, kuna da zumunci da ni, sa abulluha bibilaha. Manzo Allah ya ce zan jika wannan zumuncin da duk abin da ake jika zumunci da shi. Kaga annabi ya tara su sai ya ce musu ina kiran ku zuwa ga addini na, idan kun bi addinin nan ku tsira, amma in kun ki ba zan tilasta ku ba. Sai dai kuma duk da haka ba zan bar zumuncin nan da ke tsakanina da ku ba, zan jika wannan zumunci da duk abin da ake jika zumunci da shi. Shi sa annabi ya ce sa abulluha bibilaha. Larabawa suna kafa misali da wannan, kamar yadda Ibn al-Asir yake faɗa a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, ya ce Larabawa suna kamanta sada zumunci da jiƙawa, yanke zumunci da busarwa, saboda idan abu ya jiƙe ba zai lalace ba, amma idan ya bushe in ka lankwasa sai ya karye. Shi yasa suke ba da misalin yanke zumunci wato kamar busarwa ne, busar da zumunci. To sai annabi yake cewa zan yi ƙoƙarin in jika zumuncin, wato tunda annabi zai jika zumuncin, kaga wannan zumuncin kenan ba zai lalace ta inda zai yanke gaba ɗayansa ba, ko da ya lankwashe ba zai kare ba tunda bai bushe ba. Wannan ya nuna me, in ka lura tunda annabi ya kira zuriyar Ka'ab bin Lu'ayyin kakansa na bakwai har zuwa kakansa na ɗaya. Me annabi ya faɗa? Ya ce ina kiran ku zuwa ga musulunci, amma dan ba ku bi ni ba, wannan ba laifi ba ne, sai dai ni ba zan yanke zumunci ba. Kaga annabi ya kawo kalmar zumunci, ashe ya gwada maka daga kakanka na ɗaya zuwa na bakwai, duk wanda jini ya shiga tsakaninku, wannan mutumin zumunci tsakaninka da shi yana nan. Da sallam yake cewa inna abarral barri, inna abarral birri an yasila rahimu rajulu ahla wuddi abihi. Mafi darajar zumunci shine ka sadar da abokan hulɗa na babanka, masoyan babanka, ka sada zumuncinsu. Wato duk wanda babanka yake mu'amala da shi, ya zama baka katse wannan soyayya tsakaninka da shi ba saboda babanka ya rasu. To annabi ya ce wannan in ana maganar zumunci, to wannan daraja ta zumunci ta fi kowace kima. Ba da an yi wallil abu, annabi ya ce bayan baban naka ya rasu. Hadisin yana Sahihu Muslim. Yawa kaga kenan ashe ba ma dangantakan jini ba, idan akwai hulɗa tsakanin mutum da mutum, wannan ana kiran shi zumunci. Don haka yasa idan mutum aka yi rasuwa sai wani yake maka ta'aziyya, alhali kai ba dan uwan mamacin ba ne, kai abokinsa ne, sai ce wani ina maka ta'aziyya, Allah ya ji kan wani. Ba shakka yayi daidai. Me dalili? Saboda zumunci annabi ya kira, annabi ya kira masoya da cewa zumunci na tsakaninsu. Don haka idan mutum ya sadar da zumunci abokan hulɗan babansa, yana samun lada a wurin Allah. Ko da yake kaga babu maharamiya, babu maharamiya, amma duk da haka annabi yake cewa abarral inna abarral birri, mafi kirkin halin kirki, mafi kirkin halin kirki shine mutum ya sadar da zumuncin abokan soyayyar babansa, wanda duk babanka yake son shi, to bayan babanka ya rasu kar ka daina hulɗa da wannan, ka riga girmama shi. Babu shakka kayi abin da yake mafi girma a halayen kirki, ko da ke babu zumunci a tsakaninku. Al-imamu Shaukani a littafin Nailul Awtar ya kawo bayani wanda ke nuna mafi ingancin fahimta, wanda zaka gani a tafsirin al-Imam Qurtubi, za ka gani ta bayanin al-Imam Nawawi a Sharh Sahih Muslim, juz'i na 16, shafin 113. Haka nan a littafin Giza'ul Albab, al-Imam Safarini yana juz'i na farko, shafin 354. Duk da waɗannan bayanai, Babu shakka akwai darajar zumuncin da ya zama dole, akwai darajar zumuncin da bai zama dole ba. Dalili kuwa akwai hadisin al-Miqdam bin Ba'di Kari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani. A dalilin haka malamai suka gane. Manzon Allah ya ce, inna Allah yusikum bi ummahatikum, Allah yana muku wasiya ku kyautata ma uwayenku. Thumma yusikum bi ummahatikum, yana muku wasiya ku kyautata ma iya uwayenku. Summa yusikum bi ummahatikum, Allah yana muku wasiya ku kyautata ma uwayenku. Kaga sai da annabi ya faɗa sau uku, a kyautata ma uwa. A na hudun sai annabi ya ce summa yusikum bi abaikum, Allah yana muku wasiya da ubanninku. Sai annabi ya ce summa al-aqrab fal aqrab, sai wanda ya fi kusa da kai, sai kuma wanda ya fi kowa kusa da wannan. Kaga da haka, wato wanda ya fi kusa da kai zumuncinsa ya fi ƙarfi, sai wanda ya fi kusa da wancan. Da haka mutum yana ƙoƙarin sada zumunci, wato na waɗanda suka zama mafi kusanci gare su. Wato kaga annabi da kansa ya fassara mana, manzon Allah sai ya nuna mana ashe matakin farko darajar uwa a sada zumunci tana sama da darajar uba wanda ya kai sau uku. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. Yana wannan riwaya ce ta al-Imam al-Hakim, hadisin kuma ya zo ta riwayar Abu Rimsa, wanda manzon Allah yake cewa ummaka ummuka ummuka abaka, ummaka ummaka abaka, thumma ukhtaka wa akhaka, thumma adnaka fa adnaka. Kaga annabi ya jera matakan, sai annabi ya ce mahaifiyarka. Wannan kalma ta mahaifiya ita ce matakin farko, babu ko shakka. Don an ce mahaifiya kar ka ɗauka kuma ‘yan uwanta ma haka, ita kaɗai ne. Ta gefen iyaye maza nan ne zumuncinka yake, amma ta wajen biyayya ga wani mutum a duniya, to mahaifiyarka ita ce matakin farko. Sai annabi ya ce sai babanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma ukhtaka, yar uwarka. Kaga sai da annabi ya ce yar uwarka, thumma wa akhaka, da dan uwanka, thumma adnaka adnaka, sai wanda yafi kusa, sai wanda yafi kusa. Idan aka ce yar uwarka da dan uwanka, ana nufin shaqiqi. Kaga hatta ƴan uwanka idan akwai wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, zumuncinsa ya fi ƙarfi akan wanda kuke uba ɗaya uwa daban-daban, akan wanda kuke uwa ɗaya uba daban-daban. Kaga kenan daraja ta shaƙiƙi ta ɗara darajan li'abi ko li'ummi, babu shakka haka ne. Saboda haka yasa a gado ake rinjayar da shaƙiƙi akan li'abi ko akan baffanni da 'ya'yansu. Idan ya zama mutum ya rasu ya bar 'yan uwa, to 'yan uwan nan ya zama akwai wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mamaci, akwai wanda suke uba ɗaya kaɗai, ubansu ɗaya da mamaci. To duk malaman sunna sun ce masu gadon shi shaƙiƙai ne. Haka ko da yana da ɗan uwa, wannan ɗan uwan sun haɗa uwa ne kaɗai ba uba ba, ko uba ne kaɗai ba uwa ba, darajar ba ta kai na shaƙiƙi ba. Dalilin waɗannan hadisai ya sa malaman suna suka ce don haka ba shakka zumunci yana da matakai. Wani mataki ne za a ce idan mutum ya saba zai samu tsinuwar Allah? Shine manzon Allah ya ba mu misali abin da ya shafi tsakaninka da uwa, tsakaninka da mahaifi, tsakaninka da ƙannanka da yayunka, shaƙiƙai li ummi ko kuma li abi, dukkansu. Wannan shine matakin farko. Idan aka samu na ƙasa a wannan gefe, babu shakka mutum zai samu tsinuwar Allah. Saboda kana da ɗan uwa uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya, uwa da uba ɗaya, ya zama ba kwa shiri, dan yana faruwa ka samu ba sa ga maciji wa da ƙani, to waɗannan suna tare da tsinuwar Allah, babu shakka, saboda suna cikin daraja na farko na zumunci wanda ya shafi matsayin mahaifiya da mahaifi da ya da ƙanwa ko ƙani da wa. Wannan matakin shine matakin farko. Da annabi ke summa adnaka fa adnaka, kaga wannan mataki na biyu ne. In larura ta sa zaka iya sadarwa, falillahi alhamdu. In babu halin sadarwa a wurin Allah baka yi laifi ba. Don haka dan akwai wani mutumin da zai ce maka Kaga wannan mutumin da kakansa da kakana ubansu ɗaya, amma wallahi bai da zumunci. To ina zumuncin tsakaninku? Dama ina zumuncin da ya zama dole ya sadar? Ba shakka, kamar da manzon Allah ya faɗa, summa adnaka fa adnaka, in dai aka ce akwai dangantaka tsakaninku, ya kamata ka sadar da wannan zumunci. Amma wani mataki ne ya zama dole? Matakin da ya zama dole shine tsakanin uba da uwa da wa da ƙani. Wanda shine matakin farko, ta nan ake gane mara zumunci. Amma dan ya ƙetare wannan, ba za a ce wani bai da zumunci ba, ba za a ce wani ba shi da zumunci ba, domin bai saba ma abin da ya zama dole a kansa ba. So in ka lura da hadisai da aka samu riwayoyi daban-daban daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan akwai ma bayanin da aka samu na Al-Harith al-Muhasibi. Al-Harith al-Muhasibi yana cewa al-ijma, wannan akwai haduwar fahimtar malaman sunna akan wannan mataki na farko, akan mataki na farko. Don haka koda tsakanin uwa da uba wanne yafi, mun riga mun samu amsa daga wajen manzon Allah. Al-ummu, tafdilul ummi alal abi, uwa ce take gaba da baba. Sai annabi ya ce thumma al-aqrab fal aqrab, sai wanda yafi kusa, sai wanda yafi kusa. Wannan kaga ya gwada me annabi yake nufi da sai wanda yafi kusa, sai wanda yafi kusa? Ala anna al-qarib al-aqrab ahaqqu bil birri wal infaqi min al-qarib wal ab'ad. Idan kana da 100,000, kana da ‘yan uwa mutum uku, wannan ɗan uwan uwanku ɗaya ubanku ɗaya, wancan ɗan uwan ubanku ɗaya ne kawai. Saboda ka sai ka ɗauki 5,000 ka ba wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka ɗauki 10,000 ka ba ma wanda uwa ɗaya ta haɗa ku ko uba kaɗai ya haɗa ku, baka kyauta ba. Dalili, saboda baka bi umarnin manzon Allah ba. Abinda annabi ya nuna, darajar waɗannan ta bambanta da darajar kowa, saboda haka za ka bi su ne a matakai yadda suka zo. Don haka yasa ka ji ake cewa idan mutum yana da dukiya, to shin yaya zai yi ta wajen kyautatawa ga babansa da maman shi? Shin zai fara gabatar da maman shi? Kamar ta fahimtar Imam Malik ba haka ya kamata ba. Ba wai za ka fifita uwa ne akan uba ba, saboda Alkur'ani duka yana haɗa mana su a lokaci guda, a kyautata musu, a musu godiya. Alkur'ani bai ware su ba, Alkur'ani bai fifita uwa misali akan uba ba, illa dai Allah ya ba da misalin wahalar da uwa ta sha. Amma ta gefen hadisin manzon Allah, annabi ya nuna darajar uwa tana sama da darajar mahaifi. To idan zaka ba da wani abu, kar ka fifita, zaka daidaita su ne, zaka daidaita uwa da uba, kar ka fifita. Idan ya zama babu makawa, wannan abun ba za a iya raba shi ba, mutum ɗaya ne zai samu, to ya za ka yi? Sai aka ce to ai ga abin da manzon Allah ya faɗa, sai ka ba uwa ka hana baban. Idan abun ba zai rabu ba, amma in dai zai rabu, to bai kamata ka fifita wani akan wani ba, saboda Alkur'ani yana daidaita su, kuma saboda ɗawainiyar da suka yi maka, babu wanda ya nuna bambanci a tsakaninsu, wanda ladarsu yana wurin Allah. Amma kai za ka yi ƙoƙarin daidaita su, saboda kar ka nuna musu cewa ka fi son wani akan wani. Abinda Alƙur'ani ya nuna a daidaita. Amma in ya zama kana da wani abin da za ka yi, kamar misali kana so ka kai ɗayansu umra, ko kana so ka kai ɗayansu aikin haji, kuma kuɗin naka bai kai a kai mutum biyu ba, mutum ɗaya ne. Idan kai ka taɓa zuwa, don ba gwaninta ba ne ka biya ma iyayenka alhali kai ba kamata zuwa haji ba, wannan shirme ne, ba gwaninta ba ne. Saboda kai kana nuna ma ka ci gyaran Allah. Yaya aka yi haka? Saboda ai Allah ya san da kai ya talauta iyayenka, bai ba su kuɗi ba, sai gashi kai yanzu sai ya baka. Kuma da kai da iyayen naka ya ce dukkan ku hajji dole ne akan ku. Sai ka ce a barin ba mu babana. Wato kamar kana nuna Allah baka yi daidai ba, ai bai kamata ka fara bani kuɗin hajji ba, babana zaka ba ba. Allahn da ya baka ya hana babanka ya san halin da kuke ciki. Saboda haka kai zaka je hajji, ba iyayenka ba. Wannan shine cikakkiyar godiya ga Allah.
Saboda Allah ya san da su, kuma Allah Maɗaukaki ya faɗa liman istata'a ilaihi sabila. Bai ba su hanyar ba, kai ya bawa. Kaga kenan kai ne ya zama dole ka je. To idan zaka kai ɗayan su fa, zaka kai in kana da hali, to gaba ɗayan su za a kai. In babu hali, uwa ce farko. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu karantarwa ta wannan hadisi. Amma kar mu manta cewa zumuncin gaba ɗaya ana buƙatar sada shi. Saboda haka don an ce wani ɗan baffanka ne, wani ɗan kawunka ne, ba za ka ce eh zumuncin nesa ne ba. Ka yi ƙoƙarin sadarwa gaba ɗaya. Dalili kuwa saboda wancan hadisin na manzon Allah, ai ka ji abin da Annabi ya faɗa, sai da ya kira kakansa na bakwai, sannan sai manzon Allah ya ce in ma kun ƙi bi na, to dai ba zan yanke zumunci ba, zan yi ƙoƙarin jika wannan zumunci. Ashe kaga Annabi yana nufin ka dage komai nisan dangantakar ka da mutum, ka yi ƙoƙarin sada wannan zumunci, duk da cewar akwai matakin zumunci da ya wani matakin ya fi wani. Wannan ya zo ta bayanin Sheikh Abdulaziz bin Baz, yana Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, yana mujallar 9 shafin 414, ya ce alwajibu alaika, saboda akwai dangantakan jini tsakaninku. Sai ya ce in idza tayassarat, idan hakan ya sawwaka kenan, idan bai sawwaka ba fa bil mukalama, da waya ma, idan ka buga waya, ya ce wa bil telefon alhatib, yani yushra'u zalika laka aidan. Baka iya zuwa ba, sai ka buga waya, sai kuka gaisa. To tunda wannan shine abin da zaka iya, nan ma Allah zai rubuta kasa da zumunci. Waya ce kawai ka buga. To idan kuma ya ce idza kana al-qaribu faqiran, idan makusancin naka matalauci ne fa, to akwai buƙatar zumuncin sai an hada da kuɗi. Saboda haka kai da kake da hali, ba wai haka kawai ka zo gidan shi kai sallama ku gaisa kai tafiya ka ba. Akwai buƙatar kaɗan yi masa wani abu. Saboda haka in ka dubi al'adar Bahaushe, idan aka ce ya kawo ziyara, za ka ga iya yana da kyau ka yi, ba wai ka ziyarar kaɗai ba. In za ka ziyarci ɗan uwa, ya kamata ka riƙe wani abu, ko da wannan abin ba shi da kima, idan kana da hali. Amma idan ba ka da hali fa, shi yasa Abdulaziz bin Baz yake cewa yushra'u laka aidan silatur rahim bil mali. Allah madaukake yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To idan Allah ya wajabta mana sada zumunci, kaga ya wajabta mana gurgurdan abin da za mu iya ne. Kuma ya kawo hadisin manzon Allah muttafaqun alai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Idan na muku umarni, to ku zo ma wannan umarnin gwargwadon iyawan. Kaga kenan mutum zai yi zumunci ne gwargwadon abin da Allah ya sauke mishi. Idan ba ka da lokaci, waya ma ta isar, ba ma sai ka je da kafarka ba. Idan akwai halin tafiya, wannan babu laifi, shine matakin farko. Zumunci yana da hatsari idan muka yi wasa da shi. Allah ya samu iya kulawa. To sai Allah ya ba mu misali na uku, aya ta 24, ya ce afala yatadabbarun
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Afala yatadabbaruna alquran, me ya hana su kula da alqur'ani? To shi ma wannan yana daga cikin abin da Allah ya so mu yi, ya yarda da shi, amma muna ki. Idan mun ki, me zai faru? Am ala qulubin aqfaluha. Dan wannan fassaran, in ka dubi bayanin malamai da yawa, kamar burin alqur'ani, to Allah zai kulla zuciyarka. Al-imam tabari ya faɗa, ya ce am aqfala Allahu ala qulubihim fala ya'qiluna ma anzalallahu fi kitabihi min al-mawa'iz wal ibar. In mun ɗauki am din a matsayin kalmar yanda ta zo, ba sa lura da alqur'ani. Na'am, malamai suna cewa lada ba ta samuwa sai ka karanta asalin larabci. Wanda ya karanta tarjama ba a cewa ya samu lada, amma za ka iya samun lada ta gefen tadabburi, domin Allah ya kwaɗaitar mana. Mun karanta a baya a suratu Sad aya ta 29, Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, da ayoyin Alqur'ani. Don haka mutum ya ɗauki tarjama Qur'ani da aka fassara da Hausa ko da Turanci ko da wani yare, mutum ya riƙa bi yana don ya fahimci me Alqur'ani, to ba shakka ya yi ƙoƙari ya tabbatar da manufa ɗaya daga cikin manufofin saukar da Alqur'ani. Domin Allah ya saukar da Alqur'ani da akan manufofi da yawa. Kaga ai muna karanta Alqur'ani mu yi sallah. Ana karanta Alqur'ani a matsayin me? A matsayin ibada, tilawar kanta. To sannan kuma ana karanta Alqur'ani don lura da bayanin Allah da yake cikin Alqur'ani. Idan muka lura da bayanan Allah da suke cikin Alqur'ani, mai Allah ya ce? Waliyatadhakkara ulul albabi, masu hankali za su riƙa tunawa. Shi yasa Allah yake ba da labarai a cikin Alqur'ani, misalai a cikin Alqur'ani, saboda me? Mu ringa kwatantawa a rayuwarmu. Haka nan kuma Suratul Nisa'i aya ta 82, afala yatadabbaruna alquran, me yasa ba su kulawa da Alqur'ani? Sai Allah ya ce walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. In da a ce Alqur'ani ba daga wurin Allah ba ne, da kun samu saɓani mai yawa. Saboda haka duk sa'ilin da ka karanta Alqur'ani, wani malami yake cewa inda zaka karanta Alqur'ani sau miliyan kowane karatu, inda zaka sa tadabburi din kamar yadda Allah yake mana umarni, afala yatadabbaruna alquran kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah. Da a ce za mu sa Alqur'ani a gaba mu karanta sau miliyan a kowane lokaci, sai mun samu fa'idar da ba mu same ta ba, babu shakka. Shi yasa Allah ya ce da an ga saɓani mai yawa. Kuma wallahi duk sa'ilin da zaka karanta Alqur'ani, in ka sa lura, sai ka ga wani ilimin da baka ma san shi ba, sai ka ga wani abin da sai ka ce, ah, ni kam ba Alqur'anin nan na sauke satin da ya wuce ba, ya aka yi wannan gurin ban gane ba? To kuma haka ne, saboda ilimin ba na ɗan adam ba ne. Yana daga fa'idarsa fa'idar tadabburi, baya ga cewar za ka samu ƙarin ilimi, baya ga cewar za ka samu nutsuwa, liyatazakkara ulul albabi. To sannan kuma imaninka zai tabbata, wanda mun yi magana a kai. Ibn Taymiyya yake cewa ya lura ana tambaya, kaifa ya hasulu yaqinu, yaya mutum zai yi imaninsa ya kai darajar al-yaqin, yaya mutum zai yi imaninsa yayi ƙarfi ya kai darajar yaqini ta inda mutum ba zai taɓa zama munafiki ba? Sai ya ce to abubuwa guda uku zaka sa lura a kai. Na ɗaya, tadabburul Qur'an. Duk wanda yake la'akari da Alqur'ani, yake kulawa da bayanin Allah da suke cikin Alqur'ani, wannan mutumin imanin sa ƙaruwa yake yi. Wato duk sa'ilin da aka ɗauki Alqur'ani kana bin ma'anarsa, in ma baka san Larabci ba, ka ɗauki fassarar da kake iya ganewa. Duk sa'ilin da kake tadabburi, to imanin ka daɗa ƙaruwa yake. Na biyu, tadabburul ayati allati yuhdisuha Allahu fil anfusi, lura da ayoyin Allah, abubuwan da suke aukuwa a duniya, abubuwan da suke aukuwa a duniya na halittar Allah, ko da a sararin samaniya ya ce fil afaqi allati tubayyinu annahu haqqun, saboda in ka sa lura ga halittun Allah kurum zaka tabbatar da cewa lallai akwai Allah. Ka dubi yadda rana take, ka dubi yadda wata yake, ka dubi yadda Allah ya tsara duniya, damuna ta zo, rani ya zo. Yau a ce babu damunan, mutuwa mutane za su yi. Da damunan nan Allah zai fitar da abincin mutane, abincin dabbobi. Idan kana lura da ayoyin Allah, imanin ka ƙaruwa yake. Sai ya ce na uku, al'amalu bi mujibil ilmi. Duk sa'ilin da ka samu karatu, ka yi aiki da karatun. Duk sa'ilin da ka ji wani karatu, ka yi iya ƙoƙarin ka cewa sai ka yi aiki da wannan. To idan ka riƙi wannan, imanin ka ƙaruwa zai yi ta yi. Abubuwa guda uku. Wannan amsar da Ibn Taymiyyah ya bayar. Ya ce kuma saboda haka, kamar yadda Ibn Qayyim Jawziya ya faɗa, Ibn Qayyim ya kawo shi a littafin Al-Jawabul Kafi, yana shafin 236, Yace saboda muhimmancin tadabburin Alqur'ani, kana sahabatu idza ijtama'u, idan sahabbai sun haɗu, sai wannan ya ce da Allah tunatar da mu Allah, musamman idan akwai Abu Musa al-Ash'ari, sai ce ya Aba Musa zakirna rabbana, ya kai Abu Musa al-Ash'ari ka tunatar da mu mahaliccinmu, musamman Sayyidina Umar, saboda annabi ya taba gaya ma Abu Musa al-Ash'ari yana da murya mai daɗi irin ta Annabi Dawud alaihi salam. Saboda kai sa Sayyidina Umar daga lokacin ya lura da ya ga Abu Musa zai ce Abu Musa tunatar da mu Allah. Saboda ka sai Abu Musa ya kama karatun Alkur'ani, sai wurin yayi tsit, sahabbai su yi shiru, ana jin karatun kawai. Ashe tilawar wani ya karanta jama'a su yi shiru ana sauraro, babu shakka sunnar Manzon Allah ce, wanda in ba mu manta ba hatta Abdullah bin Mas'ud annabi ya sa shi ya karanta suratul Nisa'i. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce fa yaqra'u wa hum yastami'una, sahabi zai yi karatu sauran sahabbai suna sauraro, saboda wannan sauraron yana daɗa ƙarfafa imaninka. A ranar da annabi ya sa Abdullah bin Mas'ud ya karanta masa Alqur'ani, Abdullah bin Mas'ud ya ɗauko suratul Nisa'i yana yi yana yi, kawai sai idanun manzon Allah ƙwalla na zubowa, manzon Allah sai hawaye na ta zubowa. Abdullah bin Mas'ud shi bai sani ba, kansa na ƙasa yana ta karatu, sai da wani mar alama. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakata Abdullah bin Mas'ud. Me yasa manzon Allah yake kuka? Saboda sauraron tilawar Alqur'ani yana raya zuciya. Idan aka ce annabi ya yi kuka, kaga ya gwada cewar tasirin abin da ya fahimta ne game da ayoyin, ba wai jin karatun ba. Shi yasa ake cewa tadabburin yana da tasiri wanda yana samar da ƙarfin imani a zuciya. Allah ya samu iya. Sai Allah maɗaukaki ya ce
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Innal ladina irtaddu ala adbarihim, wadanda suka yi ridda. Wannan misali shine na huɗu. Mutanen da suka yi ridda min ba'di ma tabayyana lahumul huda, a bayan shari'a ta bayyana gare su. Kaga hatta zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, kufaru ahli Makka kafaru bi Muhammadin, mutanen Makka suka kafurce mu Annabi Muhammad. Ga shari'a ta zo sun ki karɓa. Kaga Allah ya zaba musu abu sun ki yadda kenan ko? Kaga sun ki su biyar dan Allah. Wannan misali na huɗu ne. Mutum ne Allah ya maka kyauta amma ka kasa ganewa. Allah ya ma kyauta ka kasa ganewa. Sau da yawa za ka ga Allah ya mana wata ni'ima, ni'imar da ba mu nema ba, amma sai mu kasa gane ta. Akwai yaron da Allah ya masa albarka, ba uban yana son ya zama mai yayi karatu, sai zama mai fahimtar addini sosai. Sai zama shi uban yana son ya yi karatu ne gefen boko, shi kuma yaron sai Allah ya sa mai albarka yana son addini. Ai kowanne su ilimi ne. Kuma da uban sai ya yi ma Allah godiya. Idan Allah ya sa ɗanka yana son addininsa, ai ba shakka ka yi ma Allah godiya, ka yi babban rabo, ka yi babban rabo. A ce ɗanka yana son addini, saboda ka ɗan nan ranar kawai sai ya bar gemu. Yana zuwa sai uban ya ce wallahi ni da kai in baka aske gemun nan ba, ba za kwana a gidan nan ba. Kaga Allah ya mar kyauta yana makora. Allah ya mar kyautar ni'ima sai zama yana kora, wanda kuma in ka dubi zamanin yanzu arna ma suna barin gemu. Saboda haka gemu ya zama fashion, ba wai ma maganar sunna ba. To idan mutum ya aje gemun ma da nufin fashion, ya kamata ka ƙyale shi in dai musulmi. Dalili kuwa saboda yana da asali, abu ne wanda dama ana son musulmi ya aikata. Sha'awar addini ya sa ya yi. To abin da Allah yake faɗa mana, idan ya zaɓa maka abu ya ma kyauta, sai ka ƙi karɓan wannan kyautar, Waye zolaye ka, waye ruɗe ka? Shedan. Shedan ne ya ruɗe ka. In ban da shedan da za ka gane. To abin da ya faru da mutanen Makka kenan, ya zama Allah ya musu babban kyauta, ya ba su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zama suka ƙi yadda su karɓi wannan kyauta ta manzon Allah. Sai Allah ya ce ash-shaytanu sawwala lahum, shaytan ne ya ƙawata musu wannan abin da su suke yi. Sai aka ce wa amla lahum. Me ma'anan wa amla lahum? Kuma Allah ya jinkirta musu, wato Allah bai hallaka su ba. Wannan fassara guda kenan. Amla lahum, wato Allah ya jinkirta musu. Me yasa Allah ya jinkirta musu? Gashi mutum ya nuna baya son Allah, amma kuma sai Allah ya jinkirta, ba zai hallaka shi ba. Wannan jinkirin istidrajan, umli lahum, ni na musu jinkiri. Da nan ash-shaytanu sawwala lahum, shaytan ya ƙawata musu, shi kuma Allah sai ya ƙyale su. Domin ƙyale kafiri akan laifi shi yake sa.
بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم أسرارهم.
Zalika bi annahum qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah, sai suna gaya ma waɗanda ba su son alqur'ani, don akwai wanda bai son alqur'ani, sanuti'ukum fi ba'd al-amri, za mu bi ku ta wani ɗan gefe inda musulunci ya ce kaza, za mu ɗan bi ku mu kimuwa. Sai Allah ya ce wallahu ya alamu israrahum, Allah ya san sirrinsu. Me ya ce a gaba?
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم.
Allah ya ce fa kaifa idza tawaffatuhum mala'ika, yaya za su yi lokacin da mala'iku suka zo amsan rayukansu, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, mala'iku suna dukan fuskokinsu da kuma bayansu. Wannan babu shakka haka ne. Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗi, yayi magana akan wannan a littafin Miftahud Daris Sa'ada, yana juz'i na farko shafin 72. Yace kaga kan banda wannan aya akwai inda Allah yake nuna cewar idan mala'ika ya zo zai karɓi ran mutumin banza, ba wai karɓar rai kaɗai zai ba, sai ya daki fuskan, ya daki bayansa. Ali ga mutumin banza. Idan mala'ika ya zo karɓar ran mutumin banza, maganar mala'ikan ita ma azaba ce. Akhriju anfusakum, ku fito da rayukanku, mala'ika zai faɗa, ba ni ranka. Aya ta 50, Allah ya ce walau tara iz yatawaffal ladina kafaru mala'ikatu, da dai kana gani lokacin da Allah yake karɓar, lokacin da mala'iku suke karɓan rayukan kafirai. Ya tawaffal ladina kafaru mala'ikatu, me Allah yake? Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, mala'iku suna dukan fuskoki. Karka ɗauka wai mala'ika yana faɗa sai an tashi a lahira ne. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce mala'ika yana gaya maka daɗinka ya ƙare daga yau, rayuwar da zaka shiga ta barzahu zaka ɗanɗana azabar gobara. Kaga kenan wannan azaba ta gobara ba ta lahira ba ce. Yaushe ake fara samunta? Ibn al-Qayyim ya ce awwaluha hina daɗi, alkawarin mala'ikan babu daɗi. Sannan aikin mala'ikan fa yadribuna wujuhahum wa adbarahum, mala'iku na duka, haka suke fisgan ran kafiri. Yace kuma waɗannan abubuwa kilahuma waqi'un fi waqtil wafati, dukkan su suna aukuwa ga ɗan adam a lokacin karɓar rai. Idan Allah ya zo karɓar ran mutumin banza haka yake faruwa da ku. To a nan sai Allah ya ce zalika bi annahum muttaba'u ma asqata Allah.
ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Kaga nan ma dai Allah ya tabbatar mana, ya ce zalika bi annahum muttaba'u ma asqata Allah, sun bi abin da ya fusatar da Allah, wa karihu ridwanahu, sun kiyar dan Allah. Me ya faru? Fa ahbata a'malahum, sai Allah ya bata aikin. Kaga tun daga farko Tun daga aya ta 20 Allah yake ba mu misalin ƙin bin yardansa, wanda shi ke sa ƙarshen al'amari ya yi muni. Kuma akwai nasiha da Muhammadu Amin Shankiti ya yi a ƙarƙashin waɗannan ayoyi a tafsirinsa Adwa'ul Bayan a mujallar na 7 shafin 379, ya ce ilam, ya kamata ka sani, anna kulla muslimin, kowane musulmi, yajibu alaihi fi hadha zamani, a wannan zamanin dole ne a kansa ta'ammul hadhihi al-ayati, wannan sura dole ne kowane musulmi ya ringa lura da su. Sai ce min surati Muhammadin wa tadabburiha. Abinda Muhammadu Aminu Shankiti ya faɗa, ya ce wannan sura, suratu Muhammad, ya kamata kowane musulmi ya riƙa lura da abin da Allah ya faɗa a ciki, saboda haɗurran gaba ɗaya mafi yawa suna kan musulmi ne, mafi yawa suna kan musulmi ne. Wal hadaru tammu mimma tadammanatu min al wa'id shadid. Sannan ya zama mu zama masu hattara, mu zama masu hattara bayanan da Allah ya yi a wannan sura, saboda me? Galibi idan Allah ya maganan, ƙarshen magana sai Allah ya ce ahbata a'malahum, Allah ya ɓata ayyukansu. Kuma abubuwan nan zaka ga Allah yana fara maganan akan cewa musulmai ne. Yanzu kamar misali ta nan, abin da ya sa ma Muhammadu Amin Shankiti ya faɗi wannan kenan, ya ce ka duba wurin zuwa inda Allah ya ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum dhalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Yace li'anna kaseeran mimma yantasibuna lil muslimin dakhiluna bila shakkin, galibin musulmai sun shiga ƙarƙashin wannan aya. Li'amna ammatal kuffari, sai ya ba da misali, ya ce yanzu duk kafiran duniya, ya ce min sharqiyyin wa garbiyyin, kafiran gabas da kafiran yamma, karihuna lima nazzala Allahu ala rasulihi Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kafiran gabas da na yamma babu wanda yake son alqur'ani, babu wanda yake son annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka sai suka tsara democracy, sai zama duk muna ciki. To abin da ke faruwa, sharran su sai su ɗauko manufa sai su ba ma 'yan majalisa, muna son a tabbatar da wannan manufa, kuma manufar ƙarara warware maganar Allah ne a cikin Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah. Suna so a yi faɗa da hukuncin Allah. Sai Allah ya ce to ai ana samun musulmi da yake bin su. Zalika bi annahum qalu lil ladzina karihu ma nazzala Allah. Sai waɗannan ɓata gari suke gaya ma waɗancan kafirai waɗanda ba su ƙaunar Alƙur'ani, suka ce musu mene? Sanuti'ukum fi ba'dil amri, za mu bi ku ta ɗan wani sashi, dan mu ma ba ma son abubuwa da yawa na musuluncin nan, inda ba mu gamsu da shi ba za mu hana, za mu goyi bayan ku. Wallahi ka dubi tafsirin malamin nan, zai bi kafirai ta faɗa da wata manufa na musulunci ko da ƙarama ce, ya ce to babu shakka shi ma ya ƙi abin da Allah ya saukar kenan. Don abin da Allah ya faɗa sanuti'ukum fi ba'dil amri, sai ya ce fa huwa dakhilun fi hadha alwa'idi. Musulmin da ya ce zai bi kafiri ya tabbatar da manufarsa, to babu shakka ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Idan Allah yana magana akan waɗanda mala'iku ke dukansu a lokacin fitar rai, kar ka ɗauka kafirai ne, ka daɗa karanta ayan da kyau. Zalika bi annahum qalu lillazina karihu ma nazzala Allah sanuti'ukum fi ba'd al-amri wallahu ya'lamu israrahum. Allah ya ce ya san sirrinsu, ya san sirrinsu. Saboda haka Allah ya san maganganu da ke aukuwa tsakanin manyan ƙasashen duniya da manyan 'yan siyasa ta inda za su kawo musiba ga al'umma. Allah ya san sirrinsu. To amma da Allah ya tashi maganan mutuwar kowanne, ka ji abin da Allah ya ce fa kaifa idza tawaffat humul mala'ika. Kaga Allah ya hada su gaba ɗaya, da kafirin da musulmin da ya bi kafirin saboda ya ɓata karantarwar manzon Allah. Allah ya ce mala'ika in ya zo karɓar ransa dukansa yake. Zalika dalili kuwa bi annahum taba'u ma asqata Allah, saboda sun bi abin da ya fusatar da Allah, Wa karihu ridwanahu, sun ƙi bin yardan Allah, fa ahbata a'malahum, sai Allah ya bata ayyukansu. Dama aikin kafiri batacce ne. Kaga ya gwada maka musulmin da ya bi kafiri akan fada da wata dokar Allah, to da wannan musulmin da wannan kafirin dukkan su Allah ya bata ayyukansu. Allah ka tsare mana ayyuka. Allah.